Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfe 9n dare suka sauka a Kanon Dabo. Mai mata mai mota Tricycle suka hau drop zuwa Jambulo First Gate. Sosai komai ya canza ma Mami, don haka ta ɗaga waya ta kira Ammi ta shaida mata ga sunan anguwarsu. Bayan ta kashe wayar ne suka sauka domin jiran Ammi, don ba za ta gane gidan ba. Ba ɗau lokaci ba kuwa sai ga ta zo a mota cike da farin ciki, ta ce, "Wa nake gani kamar Zulaihat? Lallai yau za a yi mana ruwa da ƙanƙara. Ai ni ban yadda ba da kika ce kina anguwar nan, fitowa ce kawai ne." Dariya Mami ta yi ta buɗe mota tana shiga ta ce, "Yanzu kan da kika gani aikin tabbatar kenan." Dariya Ammi ta yi ta ce, "Na tabbatar kam, wannan Fatima ce ta girma haka?" Dariya kawai Mami ta yi don bata gaya mata bikin Mufida ba. Babu nisa ma da inda suka sauka, duk da kyan gidan su Munif sai Mufida ta ga nan aljannar duniya ne. Sai ta zama baƙauyiya da suka shiga falon, domin iya haɗuwa ya haɗu kamar ba za a mutu ba. Zama suka yi duka a manyan sofa da ke zagaye a falon. Ammi na kiran house girl ɗinta a waya ta shaida mata ta yi baƙi. Ba a jima ba kuwa sai ga ta fara jera musu abubuwan sha da abinci da abubuwan sha. Miƙewa Mami ta yi ta ce, "Bara mu fara sauke farali tukunna sai mu ci abinci ko?" Ba musu Ammi ta musu jagora zuwa ɗakin da ke falo. Alwala suka yi suka rama salloli da suka yi da sallolinsu, sannan suka fito suka zauna suka ci abinci. Sai farin ciki Ammi take, ta rasa inda za ta saka su. Bayan sun nutsu ne Mufida ta shiga ciki ta bar su suna hira yaushe gamo. Kwanciya ta yi amma bacci ya ƙaurace ma idanunta. Abubuwan da ya faru da ita da Munif ne yake faɗo mata. Wani irin ƙanƙame filo ta yi tana lumshe idanu. Take tsigar jikinta ya fara tashi. Gaba ɗaya mood ɗinta ya fara canzawa. Take wata kasala ta ziyarce ta, ta yi juyi ta fara yi a kan gado. Lokaci ɗaya wayarta da ke bedside ta ɗauki ƙara alamar ƙira. Cike da mamaki take kallon wayar don rabon da wani ya kira wayar har ta manta. Kiran ne ya katse ta wani irin ya katse wani ya sake shigowa. A kasalance ta ɗauki wayar ba tare da ta duba mai kiran ba, ta ƙara wayan a kunnenta. Miƙewa ta yi cikin sauri ba tare da ta shirya ma hakan ba. Wani irin dafe saitin zuciyarta ta yi tana jin dukkanin maganar shi yana tafiya da bugun zuciyarta. Ta yi shiru ta yi ta kasa magana don sosai kalaman shi suka kai kawo daga kunnuwanta zuwa ƙwaƙwalwarta. Fahad da ke magana a kasalance yana kuka gami da kallon hotonta ya ci gaba da cewa, "My heart, ke ce ƙaddarar da na jima ina tsimaye tararwa a rayuwata. Zan kasance a duk inda kike, zan tsaya a duk inda kika tsaya da ni. Ina son ki da kalmomin da ba za su iya siffanta son da nake miki ba, kamar yadda na san ke ma kina min. Dan Allah my heart, ki ce Munif ya sake ki na aure ki. Ban damu da komai ba, ke kaɗai nake so. In har zan samu, na miki alƙawarin zan baki dukkanin farin ciki da baki yi tsammani ba. Please ki ce wani abu don Allah." Gaba ɗaya sai ya kashe mata jiki da yanayin da ta ji, sai ta ji ita ma zuciyarta ta karaya, tana ƙoƙarin yin kuka. Da ƙyar ta ce, "Haƙiƙa son ka tamkar wutar murhu ne da ke ci a cikin zuciyata. Ba zan ɓoye maka ba, zuciyata ta tuni ta gama babbakewa da so da ƙaunarka. Ka sani cewa ina son ka kuma zan ci gaba da son ka har abada. Abu ɗaya ne nake tsoron shine kar na shiga fushin Allah, domin ba zan iya ma Munif biyayya ba, shi kuma ya ce ba zai sake ni ba. Ban san ya zan yi ba, amma ina ji a jikina kamar ba zan rayu da kai ba." Ta ƙarishe maganar tana fashewa da matsanancin kuka. Ajiyar zuciya ya sauke daga can side ɗin ya ɗaura hotonta akan ƙirjin shi yana jin wani irin suya da ke mai. Da ƙyar ya ɗan tattaro jarumta ya ce, "Haƙiƙa Mufida, ke ce last hope ɗita. Tabbas idan baki bani haɗin kai ba, ba za mu taɓa cika mafarkin soyayyar mu ba. Da taimakon ki za mu dawo da farin cikin soyayyar mu. Shigowar ki cikin rayuwata ya zama dalilin yin murmushi na da a koda yaushe. Mufida, ke ce ƙarfi.
Ke ce ƙarsashina. In kika bar ni ban san ya zan yi ba, domin ina son ki, ina ƙaunar ki da dukkanin zuciyata da ruhina. Ki taimaka min don Allah. Da sauri ta kashe wayan tana kuka cike da tausayin kanta da neman mafita yadda za a yi Munif ya sake ta don Fahad ya tado mata da ciwon da ya fara warkewa. Shin ya za ta rayu da ɗimbin son da take ƙaunar da take da ɗimbin son da ƙaunar wani alhalin ba mijinta take ba? Tabbas za ta kai kanta wuta. Gwamma Munif ya sake ta ta auri Fahad domin da shi suka dace ta kowane fanni. Mami ne ta shigo don ta kwanta, ta cin mata cikin wannan yanayi. Da sauri ta ƙaraso tana faɗin, "Yarinya, me ke faruwa?" "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙarasa maganar tana kamo Mufi zuwa jikinta tana shafa bayanta alamun rarrashi. Rungume Mami ta yi sosai tana shashshekar kuka, da ƙyar ta ce, "Mami, don Allah ki taimaka, ki taimake ni, ki ce Munif ya sake ni. Wallahi bana son shi, bana ƙaunar shi, bana ƙaunar mai ƙaunar shi, bana son koda." Da sauri Mami ta rufe mata baki tana kafe ta da idanu kafin ta ce, "Me ya miki kuma yanzu?" Kai ta girgiza ta ce, "Mami, bana son shi, shi ma baya so na, shi ma ba so na yake ba. Gashi yana da wata matar, ba zan iya ba, please ki taimaka min, ki sa ya sake ni." Shiru Mami ta yi kafin ta nisa tana faɗin, Na sani da ciwo a ce ka zauna da wanda baya son baka so, sannan kuma ga kishiya, abun yayi yawa. Yanzu abu ɗaya zan sake nanata miki shine ki yi haƙuri, ki maida dukkanin al'amuranki ga Allah. Insha Allahu zaki samu mafita. Ki yi istihara, tabbas Allah zai zaɓa miki mafi alkhairi a tsakanin Fahad ko Munif ɗin. Hawayen fuskarta ta share, wasu na zubo mata, ta ce, "To insha Allahu zan yi ƙoƙari." Cikin gamsuwa ta ɗan zame ta tana daga jikinta, ta tashi ta shiga toilet ta ɗauro alwala, don yanzu ta saba zama da alwala, sannan ta zo ta yi addu'a ta hau gado. Still tana jin kukan Mufida. Juya mata baya ta yi kawai cike da tunanin mafita ga 'yar tilo ɗiyarta. Yammaci ne lis Saminu ya kulle gate ya nufi cikin gida cike da nazari da ke da mazari, dan kwana biyu an rabu da lasa mai zuma saboda mai gidan yana nan. Yanzu ko yana da tabbacin ya bar ma ƙasar. Kanshi tsaye ya shiga falo, ya wuce har bedroom ɗinta. Tana kwance tun kayan safe bata canza ba, idanunta ko ɗaya ko ɗaya, da alamu dai ta hakan ta wuni. Kallon Saminu ta yi ranta a mugun ɓace tace, "Malam, na kira ka ne zaka shigo min haka? Ka san in Munif ya dawo fa? Ko baka ga yamma ta yi ba ne yana gab da dawowa?" Shiru yayi yana kallon ta cikin ƙurilla, yana wani lashe baki kamar tsohuwar maye, sannan ya damƙo penis ɗin shi da ta miƙe cur ya ce, "Hajiya, ai mai gida ya koma ƙasar da yake aiki ɗazu, ina jin shi da amarya za su tafi." A mugun ruɗe ta miƙe tana furta, "What? Wa ya gaya maka wannan labarin ƙanzon kuregen?" Ta ƙarisa maganar tana zazzago idanu cikin tashin hankali. Matsawa ya yi gare ta yana ƙoƙarin taɓa ta, ta daka mai tsawa tana faɗin, "Saminu, ba ka ji abin da na ce ba ne? Ka bani amsa cikin gaggawa." Ɗan matsawa ya yi yana kallon ta galala cike da sha'awarta ya ce, "A wajen escort ɗin shi na ji labarin nan jiya, saboda na ga ya sallame su ya ce sai ya sake shigowa, shine na tambaye su, sai wani ya yi min bayani. Ina fatan shikenan yanzu ki zo mu ji daɗin mu, ki manta da damuwar wancan mijin naki da bai damu da ke ba." Gaba ɗaya ran Khalisat ya gama ɓaci, idanu ta sun soye. Shin me Munif yake nufi da ita da har zai bar ƙasar gaba ɗaya ba zai gaya mata ba? Zuciyarta ne ta yi wani irin mugun bugawa da wani irin tunani ya ɗarsu a ranta na anya bai gane wani abu tsakaninta da Saminu ba kuwa? Da sauri ta kalli Saminu ta buɗe baki za ta yi magana, ya haɗa bakin su waje ɗaya yana kissing ɗinta yana zame kayan jikinta. Dan shi dama tuni ya raba kanshi da duk wani sutura, burin shi kawai ya je gurin jin daɗin shi.
Shigan Saminu ba a jima ba Munif ya zo ya dinga phone a buɗe Ba a buɗe ba. Hakan ya bashi mamaki, ina gateman ɗin ya je? Masu gadin kusa da su ya tambaya, suka ce mai ai yana ciki. Sauka a motan yayi ya je zai shiga ta ƙaramin ƙofa, nan ma ya ji a kulle. Kanshi ya ɗan dafe cikin takaici ya fara knocking yana jan tsaki, ɓacin ranshi na ninkuwa. Kusan 5 minutes ba a buɗe ba. Motar ya koma ya ɗauko spare key ɗinsa ya zo ya buɗe ya shiga gidan. Ta ƙofar baya ya shiga kamar yadda ya fara sabarwa kanshi. Direct side ɗin Khalisat ya nufa, amma yana kama handle ɗin ya ji abin da ke barazanar fasa ƙwanyar shi. Shin me yake shirin ji a gidan shi? Da sauri ya tura ƙofan don tabbatar da abin da kunnuwan shi suke ji mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiri ne ya kwashe shi, da sauri ya dafa ƙofa, idanun shi suna dishi-dishi kamar ganin shi zai ɗauke. Jikin shi kuwa gaba ɗaya sai karkarwa yake yi. A ɗimauce Khalisat da Saminu suka saki junansu cikin tashin hankali, gaba ɗaya jikinsu sai karkarwa yake yi tsaban tashin hankali. Sun ma kasa saka kayansu, sai baza na mujiya suke yi a tsorace, barin ma Khalisat da ta san zamanta ya ƙare, Munif ba zai ci gaba da zama da ita ba. Ihun Saminu ne ya fargar da ita abin da ke faruwa. A tsorace ta miƙe zata gudu ganin Munif ya shaƙe Saminu, idanu sun firfito, yana ƙaƙari ko ƙoƙarin ƙwatan kanshi. Wani irin taɗo ta yayi ta faɗi ƙasa kusa da shi. Da sauri ya cire belt ɗin jikin shi yayi ta jibgar Saminu kusa da Saminu da Khalisat, ya fara dukan su cikin fitar hayyaci. Ihu suke yi iya ƙarfin su saboda ta wajen ƙarfen yasa yake dukan su, sai kururuwar neman ɗauki suke yi. Shi ko bama alamun zai ƙyale su, sai da yaga jini na zuba a jikin su, more especially Khalisat da fatar jikinta yayi raga-raga har ta sume, domin damar fatar ba ƙwari. A wulaƙance yake kallon su yana maida numfashi ya ce, "Khalisat, nagode, ni kika ha'inta ko? To Allah zai min sakayya cikin gaggawa." Waya ya ciro ya kira DPO ya ce ya turo masa da police mota ɗaya, a haɗa har da mata yanzu. A wahalce Saminu ya haɗa hannayen shi ya ce, "Yallaɓai, ka min rai, ka dubi Allah da manzonsa, kar ka kai ni wajen polisawa. Wallahi ita ce tace min in ban amince ba zata sa ka kore ni, kuma sharrin shaiɗan yasa na biye mata. Kama darajar iyayenka, ka bar ni in tafi." Da a ɗage ya kalle shi ya kau da kai yana kaɗa ƙafan shi, idanun shi sun yi jazur, jijiyoyi idanun shi sun yi jazur, ajiyar zuciya kawai yake sauƙewa. Abubuwa is too much for him, daga wannan sai wannan. Tabbas da zai je ga doctor babu abin da zai hana a ce jinin shi ya hau. Khalisat ta karya mai zuciya gaba ɗaya, ya rasa inda zai sa rayuwar shi. Injiniyan su polisawa ne yasa ya miƙe zai fita, kawai ya ga Saminu ya miƙe a wurince, don har ga Allah yana tsoron police kamar ranshi. Wani wawan naushi Munif ya kai mai, a wahalce yayi ihu gami da zubewa yana kuka da hararo azabar da zai sha, dan ita ya san 'yar masu kuɗi ne, ba lallai a mata komai ba. Ciki ya ce su shigo, ranshi a mugun ɓace ya nuna musu ya ce, "Kwartanci na kama suna yi, don haka a tafi da su a hukunta su, kuma a haka za a fitar da su don kowa ya san me suka aikata." Cikin lallami wata police tace, "A yi haƙuri yallaɓai, amma doka ne sai sun ɗan suturta jikinsu ko yaya ne, ba za mu tafi da su haka ba." Kanshi ya ɗauke gefe cikin takaici yana kallo aka ba su abu suka rufe al'auransu, sannan aka fita da su daga gidan. Da ƙyar ya haura stair ɗin cikin tashin hankali, yana zuwa kan three-seater ya kwanta rubda ciki, yana ji kamar yayi ta kuka ko zai samu sauƙin abin da ke damun shi. A wannan yanayi yayi sallar magriba da isha'i. Tunani sun hana shi sakat, lallai ya ga illar farar mace, Coca-Cola shape, komai fake. Tun daga daren auren shi ke cin karo da tashin hankali daga wancan ya ci burin rayuwa da ita na har abada, bai huta ba har yau, amma yana fatan wannan ya zama ƙarshen tashin hankalin shi akan Khalisat ɗin. Daren Ranan barci ƙaurace mai idanun shi yayi. Juyi kawai yake yi cikin rashin mafita.